Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon zan yi muku bayani akan irin yadda mutane suke samun matsala akan layinsu, ko su gani ana zarar musu kuɗi, ko kuma su ga an sauya musu tsari lokaci guda, ko kuma su ga dai wasu 'yan matsalolin suna faruwa a layinsu, ko kuma su ga lokaci guda tsarin layinsu ya canza, ko kuma tsarin dai wani tsarin dai, musamman ma dai SIM card idan kana amfani da shi, za ka gani suna yawan sako maka wannan irin 'yan wa'innan saƙonnin lokaci-lokaci, ko da a ce ba irin wannan ba ne ba. Wani za ka ga idan ka yi clicking akan wannan alamar mai suna OK, kana yin clicking akan wannan alamar mai suna OK, to shikenan za su shigar da kai wannan tsarin. Wani kuma za su nuna maka wani zaɓaɓɓe ne, amma da kai kana so ka wuce wajen, musamman masu amfani da keypad. Masu amfani da keypad su ma irin wannan matsalar tana faruwa da su. Kamar yanzu idan ka ɗaga waya ka yi kira da ita, kana yin kira nan da wayan nan, to idan ka gama kira, idan ka gama kana kashewa, to ba za ta mutu ba lokaci guda ba. Dole sai sun saka maka ɗan irin tallan wani tsarin su. Za su iya sako maka wannan ko kuma su saka maka dai wasu abubuwa dai daban-daban, wasu tsare-tsaren su daban-daban. To wannan abun ba shi ne nan yake ba mutane matsala, su ce ba mu san abin da muka yi ba da katin mu ba har ya ƙare, ban san abin da na yi da kuɗina ba har ya ƙare, ban san dai abubuwa dai da yawa, ƙorafi dai da dama za ka ga mutane suna ta yin sa. Ban san ya aka yi kaza ba, ban san ya aka yi kaza ba. To irin wannan matsalar ne idan ana turo maka saƙo lokaci guda, ana turo maka wannan saƙon, kawai kai abin da za ka yi saboda kana so ya wuce, ko sai ka taɓa wannan OK ɗin. Kana taɓa OK, to shikenan kowane tsari ne suka nuna maka sun kai ka wannan tsarin. Za ka gani ana sauke ka daga kan tsare-tsaren ka da yawa, ko da a ce yaro ka bawa, ko da a ce wani ka ba. Kawai abin da za ka yi mafita ita ce idan aka maka irin wa'innan saƙonnin a SIM ɗinka, kowane SIM kake amfani da shi, in dai aka maka irin wannan saƙonnin, in dai za ka iya karanta, in kana buƙatar tsarin ka taɓa alamar OK. Idan kuma baka buƙatar tsarin, sai ka taɓa wannan cancel ɗin. In ka taɓa wannan cancel ɗin, to wannan cancel ɗin ita ce nan wacce za ta taimaka maka, za su ma daina sanar da kai irin wa'innan saƙonnin. In dai kana clicking ɗin akan wannan cancel ɗin, baka buƙata, kowane tsari suka sako maka baka buƙata, to za su iya daina sassaka maka wannan tsarukan nan, su bar maka irin tsarin da kake so. Akwai tsarin da idan ka fita daga layinka, to ba za su ƙara komawa daga, ba za su ƙara maida ka cikin wannan tsarin ba. Shikenan, ina ga sau ɗaya ake fita daga cikinsa, sau ɗaya ake shiga cikinsa kuma sannan a fita, ko kuma wani su nuna maka sai yayi kwanaki, ko kuma wani su nuna maka sai watanni, ko kuma wani ya nuna maka kafin ka koma tsarin nan sai ka yi upgrading ɗin, sai ka yi upgrading ɗin, ko kuma sun ɗauki ₦20 ko ₦30 a dai nan Najeriya. In ma ba a Najeriya yake ba, duk dai kowace ƙasa dai suna iya saka maka irin wa'innan saƙonnin. Babu yanda za ka iya dakatar musu da, babu yanda za ka iya dakatar da wannan tallan tsare-tsaren da suke maka, ko kuma gani kawai sun turo maka message haka, sun turo maka message, suna turo maka message, kai kuma kana shiga cikin message ɗin, kawai kana shiga cikin message ɗin wayarka kamar haka, kamar haka. Kana shiga cikin message ɗin wayarka, yanzu bari in taɓa wannan MTN ɗin, gashi nan. Kamar yanzu suna turo maka saƙo haka, ka gani nan wajen gashi nan sun turo mini saƙo, suna min tallan bonus, suna min tallan bonus ne. Nan ma gashi nan duk talla suke mun nan wajen, duk gashi nan duk talla suke mini. To kana ɗaukar wani pin guda ɗaya, ko kuma in ce kana ɗaukar wani pin wanda za su turo maka sabo ne, kawai kana ganin sa, kana tashi kana ɗaukan sa, to tabbas za ka iya canza tsarin layinka ko kuma ka canza wasu zai tsare-tsaren dai da yawa. To mafita ita ce ne idan aka turo maka irin wannan saƙon, kawai ka taɓa wannan alamar ta cancel ɗin nan. Ka taɓa alamar nan, alamar cancel, kowane kalar zaɓi, kowane kalar abu suka turo maka, kawai ka saka, ka taɓa musu alamar cancel. To wannan shine nan mafita a gare ka, saboda kar ka je ka ɓata tsarin layinka. Yanzu kamar wannan kaga talla suke muni, tallan data suke muni. To ko da yaya ka je ka ce za ka koma wani tsarin, ko kuma sun ce sun yi maka wani ɗan talla, ko kuma kana so ka gaji da tsari kana so ka canza, to ka kai wajen masana tsarin layi su canza maka tsari, ba wai ka je ka canza da kanka ba. In dai kai wannan, to za ka ba kanka matsala, za ka ba layinka matsala. Wannan alamar ta cancel, a ko'ina in baka buƙatar abu, in dai ka taɓa wannan alamar ta cancel, in dai akan intanet ne, to shikenan cancel. Ko da ace zai hana ka shiga wajen, ko da ace ba zai hana ka shiga wajen ba. Amma dai ka sake cikin gaggawa kake danna wannan alamar OK ɗin, to kar ka duka ka fara zargin wannan tsarin da kake mai da kanka. Ka fara zargin wannan tsarin da kake mai da kanka. Ana sakowa a saka OK, ko da ace ba kai ka saka ba, ko da ace wani da ya karɓa ya gani an turo ya saka maka, to tabbas za ka iya samun wannan matsalar. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka yi mana alamar subscribe ba, ka taɓa mana alamar subscribe, ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan bidiyon, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.